Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 29. Duk budurin da ake yi Momi ba ta san da Dubu na da ciki ba, saboda ba wani zuwa ɓangarenta take yi ba, kuma idan Momi ta shige sashen yaya babba ba wani daɗewa take yi ba ta koma wajenta. Da daddare, cikin tsakiyar dare gari ya yi shiru banda kukan tsuntsaye babu abin da yake tashi a gidan. Cikin sanda Dubu ta miƙe ta fice ta nufi can harabar gida wajen da dabbobin Baba Munkaila suke. Tana zuwa ta buɗe ɗakinsu ta haska uwar garke da ke kwance, sauya murya ta yi irin ta Baba Munkaila ta fara kiranta kamar yadda yake yi. Uwar garke, ga 'ya'ya ga jikoki nan, gani nan bari gani nan ba ni sadakin alawa. Janyo ƙafarta ta fara yi ita kuwa uwar garke ta bi Dubu. Sauran awakin suna gani an tafi da ita cikin haɗin baki suka fara kuka. Da sauri Dubu ta watsa musu dusa abinka da awaki, nan take suka fara wawasu suna ci. Can zagaye Dubu ta kai uwar garke ta zaro igiya ta yi wa ƙafafunta zabari cikin shammata ta fusgo ta, uwar garke ta faɗa a ƙasa tim. Da hanzari ta danne ta ta yanka da wuƙa, tana gamawa ta gugguntule ƙafafuwan ta ɗebo ƙasa ta rufe wajen da jinin ya ɓata. Dubu ba ta zame ko'ina ba sai sashen Baba Munkaila. Cikin sanda ta leƙa ta windo ta riƙa wurga musu ƙafafuwan tinkiyar. Ta huɗun ce ta samu kan Baba Munkaila ya tashi yana sosa kai. Dubu na ganin haka ta fice da sauri ta yi sashen yaya babba. Kamar sabuwar munafuka haka Dubu ta riƙa sanda ta shiga ɗakin yaya babba. Ta ratse ta yi gado tana leƙen fuskar yaya babba. Tana kwanciya ta saki ajiyar zuciya don ta yi tsammanin yaya babba za ta ganta tunda ba ta da nauyin bacci. Dariya ta fara yi don ta san wayewar gari akwai drama a cikin gidan nasu. A ɓangaren Baba Munkaila kuwa da yake bacci na kansa yana gama susar kai, bacci ya sake yin awon gaba da shi. Don haka bai farka a lokacin ba balle ya fahimci irin ɓarnar da ta yi masa. Haka daga ɓangaren mai ɗakin sa ita ma bata fahimci abin da yake faruwa ba tunda dama ita jifan bai same ta ba. Da asuba, kiran sallah asubar farko a kunnen Baba Munkaila aka yi shi, yana farkawa ya salati ya zubo ƙafafuwansa don zuwa ya yi alwala ya gabatar da nafila. Jiya ya shuri kofato don haka ya haska da ‘yar fitilarsa, ƙafar uwar garke ya gani ya yi tozali da ita, ta ɗan leƙo daga ƙarƙashin gado. Guntun tsaki ya ce, kai jama'a, kamar ni na fi kowa kiwo a duniya a ce dabbobi su riƙa biyo ka har gadon baccinka. Yana rufe baki ya sa hannu da niyyar tashin uwar garke don shi a tunaninsa ƙarƙashin gadonsu ta shige har ƙafarta ta leƙo waje. Duka ya kai wa ƙafar yana faɗin tayya tayya, ke fito ki wuce ɗakin ku. Maganarsa ce ta maƙale ganin dungulmin ƙafar akuya ƙafar tunkiya ya biyo hannunsa. Da sauri ya janye hannunsa haɗe da lailayo wani ashar yana faɗin dungulmi nake gani kamar na ƙafar tunkiya. Maganar Baba Munkaila ce ta tashi matarsa a hargitse da sauri ta dube shi tana tambaya, mai gida lafiya kuwa cikin dare kake ihu? Jikin Baba Munkaila ne ya hau tsuma a zabure ya miƙe tsaye yana cewa ina lafiya, kina ganin ƙafar tunkiya a bakin gadona? Baba Munkaila ko me ya tuno sai ya zabura zai yi bakin ƙofa. Anan ya ci karo da sauran ƙafafuwan hannu na rawa ya ɗebo su ya rungume a ƙirji ya fara sauke ajiyar zuciya. Idanunsa ne suka kaɗa jawur ya dubi matarsa murya a durƙushe ya ce a kausashe ya ce ki riƙe mini ƙafafuwan nan bari na duba ɗakin awakin nan, tabbas wani azzalumin ya yi min mummunan aiki.
Ba musu ta ƙarasa ta karɓa har Baba Munkaila ya je bakin ƙofa da sauri matarsa ta ƙarasa tana faɗin, "Mai gida, kiran farko ne fa aka yi. Na tabbata duk wanda ya aikata wannan abin bai yi nisa ba. Bai yi nisa da mu ba kuma ba ƙaramin azzalumi ba ne. Ina tsoron ka fita a gundule naka ƙafafuwan." A kufule Baba Munkaila ya juya yana mata harara cikin takaici ya ce, "Idan za a gundule ƙafata da tuni ba a haɗe mu gaba ɗaya an yanke ba. Na lura gidan nan baƙin ciki ake yi da kiwon da nake yi, amma ya koma waye ya tsokalo tsuliyar dodo yadda ya raba tinkiyata da ƙafafuwanta, haka zan sa adda na datse masa nashi. Idan ba haka ba kuma a yau ba sai gobe ba zan hau buzu, sai dai a tashi gidan nan. Mu malanta gadonta muka yi ba taka haye ba ne ba, ni za a gwada iskanci bari ki gani." Yana rufe baki ya fice daga ɗakin sai wurga ƙafafuwa yake yi kamar zai tashi sama don sauri. Yana zuwa ɗakin awakinsa da ƙarfi ya fusgo ƙyauren yana ƙarewa awakin kallo ɗaya bayan ɗaya yana nazartar su domin ba zai yiwu ya ce zai ƙirga su a lokacin ba saboda yawansu. Hankalinsa ne ya fara tashi ganin bai ga uwar garke ba, da sauri ya koma ɗaki don sake duba ƙafafuwan ko na wace tinkiya ce. Kusan gware suka yi da mai ɗakinsa a rikice ya fara tambayar ta ina ƙafafuwan bani su na gani. Kan tinkiyar da ta ɗago masa ne ya saka shi mutuwar tsaye. Tsalle jikinsa ya hauyi da karkarwa yana tsaka da haka ya riski muryarta tana faɗin wannan kan a gefen windo na gan shi. Ni sai nake ganin kamar na uwar garke. Tun bata rufe baki ba Baba Munkaila ya fuski kan cikin wani irin ƙaraji ya furta uwar garkensa sai kawai ya fice daga sashen su yana wani gurnani da ƙaraji kamar mayunwacin zaki da ya wuni biyu bai ci abinci ba. Mai ɗakinsa ce ta rufa masa baya tana faɗin na shiga uku mai gida ina za ka? Baba Munkaila bai bi ta kanta ba ya ci gaba da ƙaraji yana ambatar sunan uwar garke. Haske ya fara yi da neman gar har haske ya fara yi yana neman gangan jikin tinkiyarsa amma bai ganta ba. Sai a can zagaye ya ci karo da ita a kwance da gudu ya sake shekowa. Lokacin tuni Baba Aminu sun fara fitowa saboda ihun da yake yi daga ji ba na lafiya ba ne. A ruɗe suka tambaye shi saboda kowa ya tsorata da ganin halin da yake ciki. Baba Auwalu ne ya fara tambayarsa a madadin ya ba su amsa sai gani suka yi ya fara sauke ajiyar zuciya haɗe da wata iriyar shaƙuwa. Haɗe da wata iriyar shaƙuwa. Baba Shehu na shirin yin magana suka riski muryar Baba Munkaila a sanyaye domin tuni jikinsa ya saki. Ya dube su jiki na rawa ya ce uwar garke na. Baba Shehu da ke gefe ya ce wace ce uwar garke kuma?
Baba Abubakar ya kalli Baba Auwalu ya ce maza duba ɗakin mai jidda ina jin ita yake nufi ko ita ce suka wayi gari babu lafiya. Baba Auwalu har ya yi gaba Baba Munkaila ya fara ɗaga hannu ido a shanye don har ya fara fita daga hayyacinsa ya ce a'a Ummi. Baba Adamu da mamaki ya ce cikin hayyacinsa ya ce a'a ba ita ba sai ya yi kukan tinkiya. Baba Adamu da mamaki ya ce kukan awaki kuma Munkaila me ya faru ne? Baba Munkaila ya fara motsa baki da ƙyar ya sake furta uwar garke da yana rufe baki suka ga idonsa ya juye jikinsa ya saki kusan cikin haɗin baki suka ɗauki salati masu kabbara kuma suna yi. Baba Shehu ya jinjina kai yana faɗin Allah ƙadiran alamai ya sha'u Munkaila dai an tafi. A daidai lokacin mai ɗakinsa ta ƙaraso tana jin haka ta fashe da kuka tana faɗin don Allah kar dai ku ce mini mutuwa yayi wayyo Allah na wayyo Allah na gata na ya ƙare. Da sauri Baba Adam ya sha gabanta ya ce dogon suma ne ya yi don Allah ki shiru ba ma son su Inno su fahimci halin da ake ciki. Mai Jidda ta ci gaba da share ƙwallonta don ba ta yarda da abin da suka faɗa mata ba. Can ɗakin ta aka kai Baba Munkaila aka kwantar sannan aka ɗebo ruwa aka shiga yayyafa masa a bisa shawarar Baba Abubakar. Duk yadda suka kai ga ganin Baba Munkaila ya farfaɗo amma ko ɗigon numfashi ba su riska a jikinsa ba. Don haka su ma jikinsu ya yi sanyi Baba Aminu har ya ba da shawara a kai shi asibiti.
Amma sauran 'yan uwan suka nuna ai tuni ta Allah ta kasance, ba sai an wahalar da gawarsa ba. Mai Jidda suka fara tambayar ainihin abin da ya faru, don haka nan take ta sanar musu duk iya abin da ta sani. Gaba ɗaya jikinsu ne ya sanyi, suka fice daga ɗakin don gabatar da sallar asuba, saboda a lokacin tuni an shiga sallah. Bayan sun dawo gaba ɗaya aka rasa wanda zai yi ta maza ya je sashen Yaya Babba ya sanar mata abin da yake faruwa. Daga ƙarshe sai Baba Aminu ne ya bugi ƙirji ya je wajenta. Sai da ya jima yana yi mata nasiha sannan ya sanar mata da abin da ya faru. A rikice Yaya Babba ta da Inna Furai suka fara hawaye. Dubu na jin haka cikinta ya mata wani irin kartawa. Nan take ta ji wata irin nadama ta shige ta. Bata san lokacin da ta fara wani irin ƙunjin kuka mai tsuma zuciya. Kowa ya yi mamakin irin kukan da Dubu take yi, saboda sanin kowa ne Dubu da Baba Munkaila ba wani shirin kirki suke yi ba. Duk da dama Baba Munkaila akan dabbobinsa yana iya ɓata da kowa. Kafin wani lokaci tuni mutuwar Baba Munkaila ta zaga ko'ina tare da sanarwar ƙarfe 10 za a yi jana'izar mutuwar Baba Munkaila. Ba ƙaramin taɓa zuciyar mutane hakan ya ba, kasancewar mutum ne mai shiga rai, ga rikici ga barkwanci. Har haka daga ɓangaren Dubu jikinta ba ƙaramin sanyi ba, nan take ta ci alwashin daina shiga sabgar duk wani mutum a cikin gidan. Kimanin ƙarfe 10:30 na safiya aka sallaci Baba Munkaila, da yake ba su da nisa da maƙabarta ya sa suka tafi da ƙafa don kai shi makwancinsa na gaskiya. Ana cikin tafiya Baba Munkaila ya farfaɗo, abin da ya fara faɗo masa a rai uwar garke, don shi gani yake kamar a mafarki ne duk abin da ya faru. Don haka ya ɗago yana yakice zanin da aka rufe shi da shi, cikin ƙaraji ya furta, "Uwar garke na." Tun bai rufe baki ba mutanen da suke gaba da bayan makarar suka fita a guje. Waɗanda suke ɗauke da makarar su ma suna shirin sakin makarar Baba Munkaila ya hantsila. Da ƙyar ya samu ya kwance ɗaurin da aka yi masa a ƙafafunsa, kafin ya ƙarasa cirewa tuni kowa ya fashe, sai ƙura da take tashi a wajen da takalma da suke cin karonsu babu babbaka. Tattare likafanin ya yi ya maƙale ya zuba a guje ya wuce hanyar gida. Yana zuwa gida tun daga bakin murhu matan da suka girka tukwane don ɗora tuwon sadaka suka fara fashewa. Bai wata wata ba ya ƙarasa ɗakin awakinsa ya sake leƙawa, sai dai har wannan lokacin babu uwar garke, babu dalilinta. Wani irin gurnani ya fara yi a fusace ya nufi sashen su, yana zuwa tuni mata suka fashe har da masu bi ta katanga. Bai bi ta kansu ba ya leƙa ƙarƙashin gado ya zaro adda ya yi sashen sauran mutanen gidan, don ya ci alwashin kan mai uwa da wabi zai yi, duk wanda ya riska sai ya ƙaddamar masa saboda uwar garkensa. Bai yi wata wata ba ya nufi sashen, jikinsa har rawa yake yi. Yana shiga wata ƙawar Yaya Babba na bakin rariya tana alwalar walha. Jin alamar gudu ya sa ta ɗaga kanta, tana ganin Baba Munkaila ta dafa ƙirji, jiki na rawa tana faɗin, "Wa innahu min Sulaimanu. Allah ka kawo mini ɗauki." Baba Munkaila ya ɗago sharɓeɓiyar addarsa ya nuna ta da ita yana faɗin, "Ina uwar garke take, waye yanka mani ita?" Tsohuwar da tuni fitsari ya jiƙe mata zani tana maƙyarƙyata ta ce, "Tana cikin Lantan, Lantan ce ta yanka." Baba Munkaila bai gama sauraron ta ba ya wuce da sauri, ita kuwa tana ganin haka ta saki butar hannunta ta fice a guje. Baba Munkaila na shiga mata suka fara tarewa, Yaya Babba na yin arba da shi cikinta ya karta. Da rarrafe ta fara tafiya tana faɗin, "Allah ka kawo mani ɗauki, kar fatalwar Munkaila ta fara tsorata ni. Ni kuwa a gidan duniya me na yi wa Munkaila da fatalwarsa za ta kawo mini hari da addar lahira?" Baba Munkaila ya buga sauran mutanen wajen tsawa yana faɗin, "A fito mini da uwar garke na." Tun bai rufe baki ba tsofaffin wajen suka riƙa sakin fitsari har da masu sakin gudawa a zaune. Don Inna Furai kusan suman zaune ta yi, ita kuwa Lantan ta saki guda ya fi sau uku.
Don shigowar Baba Munkaila zuwa lokacin da ya tsaye a gabansu da likkafani a jiki. Baba Munkaila ya ɗaga adda sama sannan ya nuna su yana faɗin, idan ba za ku yi magana ba zan fara datse ku ɗaya bayan ɗaya ina jefa ƙafafuwanku ta katanga. Yana rufe baki Baba Abubakar ya ƙarasa kusa da shi yana faɗin, kai Munkaila mu je ka cire abin nan ka saka kayanka a riƙe. Baba Munkaila ya ce, ina uwar garke? Baba Abubakar ya sha kunu ya ce, idan ka sauya kayan ma yi magana. Ba musu Baba Munkaila ya wuce, sai dai suna fita ya ga mutane sun taru, kowa shi yake kallo. Da mamaki ya dubi Baba Abubakar ya ce, waɗannan fa? Cikin zolaya Baba Abubakar ya ce, sun zo kallon fatalwa ne. Baba Munkaila ya ce, au, uwar garke har fatalwa ta yi? Baba Abubakar ya kalle shi da mamaki ya ce, kai baka lura da kayan jikinka ba? Sai a lokacin Baba Munkaila ya lura da farin yadin jikinsa, ja da baya fara yi da niyyar cirewa. Baba Abubakar da sauri ya ce, wallahi kana tuɓewa tamɓar za ka yi a idon jama'a, gara ka bari mu ƙarasa gida. Ba musu suka ƙarasa ya wuce sashinsa. A lokacin da ya shiga ɗakin Mai Jidda a lokacin babu kowa a ciki, da sauri ya yakice likkafanin ya saka kaya a jikinsa. Yana fitowa ya samu Baba Abubakar ɗin, yanzu sai mu koma maganar uwar garke ko? Cikin takaici Baba Abubakar ya ce, duk yadda ka kai da son awakin nan wallahi wata ran sai ka mutu ka bar su. Ai ka bari mu sallami jama'a ko ma zauna mu yi abin da ya kamata. Ganin ran Baba Abubakar ya ɓaci ya sa Baba Munkaila ya shiru. Nan take Baba Abubakar ya tara 'yan uwansa suka tattauna. Sannan suka shiga ɓangare-ɓangare suka riƙa sallamar mutane.
Kafin wani lokaci gidan ya watse sai 'yan uwan da suka zo daga nesa irin su Lantan. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.